MI Ahmad Fabrics kun cika shakundin.
Wai ina kika ce mun ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu ɗin. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galautoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine da gazo. In dai na zo ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, nima tawa ta kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata in dai nau'in yadi ne har ma da huluna.
Splendid. Awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa mata mari wallahi.
Mari kuma.
Eh.
Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka. Wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Mujir Fabric suturar yadi kowace kala har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne idan mutum ya zaɓi abin da yake so in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi ƙwalan da maƙulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗinku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu je. Za mu je. Za mu je, za mu je MI Ahmad. MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad. MI Ahmad.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu je ku ja ni mu.
Ya ilahi alamina, kai kake duka ba da baiwa, kai kake iko da kowa, rayuwa duka ta dimauta, jama'a ba su san abin da ke ciki ba. Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi, ko samari ko 'yan mata, rayuwar ba ta zo da nasara ba. Kuka zan dan marayu, an banni da su a jibge, ko sun mutu ko su rayu. Jama'a yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba. Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zulumi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya ba. Rayuwa mun ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu, kuma komai na gare mu, duniya ba ta zama tabbata ba. Mu dawo hanya ta Allah, mu so juna da gaske, mu riƙe amanar 'yan uwanmu, mu tsabtace harka duka a nema, mu janye riya da zambo. Algus a cikin alaƙa ba zai kai mu ganin matabbata ba. Su kuɗi sun tara suna, kuma kullum za ka nema, har in an tashi nema, halali ce a bar su, haramun ko abin ƙi, idan ka matsa gun haramun.
Kai, Nura, dan uwaka me kake yi a nan? Na ce me kake yi a nan? Zo nan! Zo nan!
Ashe baka da mutunci?
Jari bola fa nake.
Ashe ɗan iska jari uwa ka kake. Dama ashe abin da ake gaya mana ka zama ɗan iska a cikin gari abin magana gaskiya ce. Yau to gashi na gani da ido na. Mu ga wannan, meye wannan a hannunka?
Sholusho.
Kake sha. Ko kai ga ka ɗan iska tantal batete. Wato kana nan cikin bola kana tsince-tsince kana shaye-shaye. Ni a matsayina na ƙanin mahaifinka, abubuwan da muke so ku yi kai da uwarka kun ɗaurewa ta ɗaure maka gindi kana iskanci. Jama'a suna zagin mu a gari suna cewa ga ɗan wana nan mun kasa riƙe shi. To daman labari da ke ji, yau kuma na gani da idona. Ina ƙanin mahaifinka, dama tun daɗewa abin da muke gaya mahaifiyarka kenan. Kai da ita duk kuka yi mana kunnen uwar shegu kuka mai da mu mutanen banza ba a bakin komai ba. To yau na gani idan ita ce take ziga ka kake yin wannan to an yi ta yanke ta gillin ƙarshe ya zo. Yanzu za mu tafi da ni da kai da ita ɗin duk yau sai mun ga abin da ya tura ya buzu naɗi. Ina so ka sani cewar baka isa ba wallahi, kuma sai an yi uwa kuturwa kaka mai ya uba bara mu je.
Jamila? Jamila?
Na'am.
A'a.
Sanda zuwa.
To, ikon Allah, wallahi ina shigowa sai na ji hankali na kwanta. Ashe Allah ya taimaka ni na fitan dan samo wani abu ke kuma kin yi dan dabarun ku na mata. Amma na ji daɗin wannan abun fa.
Babu komai a ciki malam. Na yi haka ne domin in yaran nan suka shigo hankalinsu ya kwanta kafin ka iso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, baka samu komai ba kenan.
Taki. Allah mun gode maka. Allah ka san halin da muke ciki, Allah ka fitar da mu.
Wallahi malam, Shahida ma na nan tunda aka tashi break ta dawo tana nan a kwance ba lafiya.
Shahida?
Ita jikinta yayi zafi.
Yanzu Shahida tana ciki?
Tana ciki.
Shahida!
Shahida!
A'a. Hmm? Sannu, ya jikin naki? Cikin ki ne yake ciwo ko me?
Har da zazzaɓi, domin a makarantar ma har amai ta yi.
Subhanallah. Sannu kin ji?
Salamu alaikum.
Ya na ga kun shigo jiki a sanyaye haka.
To ma kuma ni abin da ya bani mamaki sai na ga ba lokacin tasowa daga makaranta kuka dawo ba. Lafiya dai?
Wallahi Abba ko Roma akai. Principal ɗin makarantar ne ya zo duba waɗanda ba su biya kuɗin makaranta ba. Shine aka ce mu ma ba mu bayar ba. Shine ya ce mu tashi mu tafi gida har sai mun biya. Saboda shi ya gaji da wallahi tallahin da ake ce mishi. Da kuma zancen a yi haƙuri za a kawo. Kawai ya ce mu je.
Ashe kenan sai ku zauna. Har lokacin da Allah zai yaye mana ya kawo mana mafita.
Kina ji? Ku je ku cire kayanku. In Allah yadda Allah ba zai hana mana yadda za a yi.
Allah ya hore.
Wai malam.
Shahida.
Wai malam.
Ke ma je ki kwanta.
Wai malam, da yaushe za mu fita cikin wannan ƙangin ne?
Kinga.
Da yaushe ne Allah zai kawo mana ɗauki ne malam?
Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ni yanzu duk ba wannan ba. Tunda kin ga yanzu ina da ₦50. Bari in je in karɓo mana Lipton. Ko da da siga ne sai mu zo a ɗan sa su ɗan samu wani abu a cikinsu. Ba za a zauna haka ba.
Malam, a wannan lokacin za ka kai ₦50 a baka Lipto a baka siga?
A'a.
Aba malam.
Kin ga Lipton ɗin zan biya kuɗin sigan kuma ko bashi ne na karɓa. A hankali Allah ya warware sai in bayar. Ba wani abun nan ba.
Kai.
Ko kuwa?
Malam, abin da nake gaya maka kenan. Ko yaushe in na zo magana ba ka yarda da magana na. Lokacin da ka karɓa albashinka sai da na ce malam kar kai fentin nan, ka ajiye kuɗin nan mu danga tsakara muna ci. Yau gashi fentin za mu ci. Fenti za mu ci.
Haba Jamila.
Haba Jamila, kafa ki manta alherin da aka yi mana a gidan nan. Aran gidan nan fa ya ba mu, ya kuma ce mu zauna har sai lokacin da Allah ya hore mana namu muka fita mu bashi gidansa. Menene laifi in ya zo ya ga mun yi fenti a nan? Shi ma zai ji daɗi. Yanzu ni duk ba wannan ba, da Allah ke haƙuri. Bari in fara karɓo Lipton da sigan nan tukuna, sai in dawo daga baya ma ya magana.
Allah. Allah kana gani. Allah ka zama gatanmu.
Amin.
Allah ka shiga lamarin.
Amin, ina zuwa.
Salamu alaikum. Habiba. Habiba.
Amin wa alaikum salam.
Kanan ka tsaya. Habiba.
Na'am Kawu Bala.
Yanzu yaron nan daidai ne ki bar shi ya tafi yana yin jari bola kuma sannan yana shan sholisho? Ƙwarai da gaske, ba ƙarya nake ma ba. Sannan yana yin jari bola, sannan ita wacce yarinya kin ɗauke ta kin kai ta gidan aiki. Ni ba ni da iko, ba ni da yanci da su a matsayina na ƙanin mahaifinsu, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kawu Bala.
Ina jinki.
Me ka taɓa taimaka mana? Ka taɓa kawo tsintsiya gidan nan? Ta tafi aiki wanke-wanke da shara ko? To me kuka taɓa yi mana? Ka kamo shi ka ce yana jari bola. Jari bola ba sana'a ba ce? Ni kuma ɗana baya shaye-shaye, masu yi ma Allah ya shirye su.
To, haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kike ce? To wannan yaron an yi ta yanke ta gille tsakanin ni da ke, kuma mu zuba, tunda kina tsammanin cewar keke kaɗai kike da iko, kike da haƙƙi a kansa. To za mu gani. Yaron nan zan ɗauke shi in kai shi can gabas makarantar allo.
Cap! Kawu Bala, ba za a kai min ɗana makarantar allo ba. Ina nan tare da shi. Ba makarantar allon da za a kai min shi. Ina nan tare da shi. Muna neman kuɗi. Wai taimaka mana kuke yi? Me kuke taimaka mana da shi?
To ki ce ban isa ba mana in kai shi.
Ba za a kai min ɗa makarantar allo ba. Ina nan tare da shi.
To za ku ai uwa kuturwa kaka mai ya uba ɓarawo tsakanina da ku akan waɗannan yara. Sai na ga inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma mu zuba ni da ku. Duk wanda yake ɗaure maki gindi akan wannan yaran sai na gan shi kowane ne. Kuma wannan ki tabbata ki ajiye a fanyar kanki cewa yaron nan ya tafi makarantar allo ya gama, sai ya tafi almajirci.
Cap! Ai ba za a kai min ɗana almajiranci ba. Babu inda zai je. Babu inda zai je, ba za a kai min ɗana bara ba. Ya zo ya sana'a sai yana kusa da ni ina gani ya nemi kuɗin sa. Ni wannan jari bola ban ɗauke ta wani abu, kuma ni ɗana baya yin shaye-shaye.
Shikenan. Tunda haka kika ce, to zan gani wane ne mai gaskiya tsakanin ni da ke. Kuma ki zauna cikin shiri. Kai kuma in kuma ganin ka a bola, kuma in kuma ganin ka da abin sholi kana sha. Zan yi wa tufka hanci wallahi, sai na yi mata hanci.
Ai ko sana'a ba fashi insha Allah, yaron nan sai ya fita ya nemi kuɗi.
In dai ta jari bola ce, zan
Sai ya fita ya nema. Sholisho shan sholisho me? Allah ya shiryi wanda suke shan sholisho, ni ɗana baya shaye-shaye.
To.
Ajiye kayan mu shiga daga ciki, wannan wata irin rayuwa ce. Sha.
Sirrin gida za ya tone in har ba uba. Matan gida za su wargaje idan ba uwa. ‘Ya'yan gida za su tarwatse.
Sumayya! Sumayya!
Na'am Hajiya. Ranki shi daɗe ba.
Wannan wani irin girki kika yi wa mutane duk gishiri ya biya yawa a ciki?
Ranki shi daɗe, ni na ci abincin nan kuma da na ci ban ji gishiri a ciki ba.
Banza kawai, baki iya girki ba, ƙarya zan miki ne?
Me za ta miki ki mare ta haka?
Yaya ba za a mare ta ba, ta cika ma mutane gishiri a abinci.
Come on, shut up. Ke asuwa, waye ke a cikin gidan nan?
Yaya?
Daga zuwa ki zo ki ci arziki a gida shine zaki sa ana dukan yar aikin gida?
Menene?
Kai, wannan abin da ke faruwa fa.
Daddy, yanzu wai a ce ƙawata ta shigo cikin gidan nan a ta ci mata mutunci?
Ke abin da kika yi kin kyauta, zaki zo ki mare ta?
Da Allah saurara. For how long zan dinga gaya miki ki daina shiga sabgar yaran nan? Why?
I think zan siyo blackboard sai in ta rubuta da chalk in zan fita. Ki daina shiga harkar yaran nan, ki daina shiga harkar yaran daga sama har ƙasa.
My dear, you mean tsabar daƙiƙanci na ne kake faɗa a gaban su cewa zaka sai blackboard ka rubuta abin da kake so ka faɗa har ƙarshe?
So for how long na gaya miki ki daina shiga?
Kenan. Since you don't want me to talk to them, baka so musu faɗa? It's fine. Ku yi da abin da za ku yi.
Ke, ɗauki abincin. Bara zan tura miki 20,000 sai ku je restaurant ku ci abinci, okay?
Da Allah ki haƙuri ƙawata. Wannan aikin ce tamu gaba ɗaya ba ta iya girki ba. Ni da na san cewa za ta cika gishiri a abincin kawai, ai da tun farko ma janki zai mu tafi restaurant. Amma ki haƙuri, haka ba zai ƙara faruwa. Yawa, thank you.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da ƙoƙari.
Yawa, sannu.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah ki haƙuri da ni. Wallahi kin ga Shahida ce ta dawo daga makaranta, gaba ɗaya jikin zazzaɓi ne da ita sosai a jikin. Shi yasa na ce bari in sake zuwa kamar yadda aka bani wancan a taimaka min. Don Allah in samu ɗan maganin da za a bata.
Kana ji Malam Bello? Ka ga wancan bashin fa baka biya ni ba fa. Kuma ka ga shagon nan ba nawa ba ne, balantana in ƙara ɗaukan magani in baka.
Gaskiya ne, na sani. Kin san yadda al'amuran suke, ni ma na sani. Amma ki yi haƙuri ki taimaka min don Allah. Yanzu haka tana can a kwance wallahi jikin nata yayi zafi.
Kaga Malam Bello, gaskiya yanzu ba zan iya ƙara ɗaukan wani magani in baka ba. Saboda kaga kuɗin wancan na malaria ma da ka karɓa baka biya ni ba, sai dai na biya shi a cikin kuɗi na. Kuma kaga shagon nan ba nawa ba ne.
Duk da haka na sani. Wallahi kin san yanayin yadda garin yake. Dole ce ta sa. Ai na san ana bina kuma ke ma kin san zan bayar. In Allah yarda zan bayar. A taimaka min, yarinyar nan tana nan a kwance wallahi.
Kana kallon yadda bashin nan ya zamo, in ka tambayi mutum sai ya ga kaman ka takura mishi ne. Shi yasa ni yanzu gaskiya bashin nan sai a hankali Malam Bello.
To duk da haka dai ba zan ce miki a'a ba, tunda ni ma na san yanayin yadda rayuwa take yanzu, al'amura sun canza. Duk da haka dai ki taimaka min dan Allah.
To Malam Bello, a dai ƙoƙari a biya wancan. Amma yanzu me yake damun yarinyar?
Wallahi ciwon ciki ne da zazzaɓi sosai yake damunta, yanzu haka tana nan a kwance a gida.
To shikenan Malam Bello, zan haɗa maka, amma dan Allah ya yi ƙoƙari a kawo kuɗin da wancan da wannan.
In Allah yadda wallahi da na je yanzu na kai musu maganin zan fita in taifa fituka, in Allah ya sa aka samu. Wallahi zan kawo miki.
To shikenan, ba matsala.
Na gode.
Ɗawainiya da tufatuwa na wuyan uba.
Gashi.
Gun kwanciya babu lafiya a duka sai uba. Ci da sha da kara haƙin uwa na gurin uba. Da tarairaya ga kyautayi duka sai uba. Sai uba.
Kai kalle na nan kare, ka jima kana wahalar da ni, kuma hasali addu'an ka ta jima tana tasiri a kaina. Ka gama guje-gujen ka ka faɗo area ta, ba uban da zai hana in kashe ka. Kai shawo, sa waya ka ɗauke shi a hoto ka tura mai gida, in shine yanzu mu kashe shi mu wuce.
Mai gida, hoton nan fa ya ki tafiya.
Mu gani kana cin mu hoto baya yi. Kai da Allah baka da data da Allah.
Ya ba data? Jiya jiya aka sa datan fa.
Kai baka je wajen mai datan ba ne? Bai sa ba ne?
An sa mana mai gida, sai dai kawai in jabun data ya tura kawai.
Kai shawo, ka ɗauki wannan ka je ka ajiye mun shi. Kafin na zo kar ka mai imani ka cire mai kafa ka ajiye mun shi. Mu je wajen mai data. Mu je wajen mai data. Shi ne wannan?
Shine oga.
Kai kaɗan billahi lazi. Ka gani nan? Ba abun da ba na sayarwa. Ba na sayar abu mara kyau.
Ko me zan baka na shaye-shaye na baka mai kyau. Kai akan data sai kai almundana, cire mai kafa muci.
Don Allah ku dakata in yi bayani yallaɓai, ku tsaya zan yi bayani. Yallaɓai, ku tsaya in yi bayani.
Ku dakata, yi mun bayani.
Yallaɓai, na sha wahala, na jima ina tura mutane data ba ta tafiya yallaɓai. Ni kai na ban san matsalan daga application din bane yallaɓai. Shekaran jiya ma a division na kwana. Yan sanda ne suka kama ni. Amma yanzu na samu mafita yallaɓai, ina amfani da application din Mobile Data Plus yallaɓai. Da shi nake tura data a lokaci da take tafiya yallaɓai. Kuma ku kawo yayin kun daura muku ku ringa turawa da kanku bayan kun zo bayan yallaɓai nan gaba.
Ba shi wayan.
Mobile Data Plus wani manhaja ce da ake siyan data da kuma kati.
Mobile Data Plus alkhairi ne.
Mobile Data Plus alkhairi ne.
Mobile Data Plus alheri ne, da shi nake morewa a wayoyina daban-daban.
Sannan akwai referral, duk wanda ya gayyato wani shi ma akwai wata garaɓasa da yake samu.
Ba iya nan kaɗai muka tsaya ba a Mobile Data Plus ana iya printing recharge card, data card, sannan kuma ana iya biyan kuɗin wutar lantarki, sannan kuma ana iya printing result kamar NECO, WAEC da sauransu. Kada ku manta akwai referral a Mobile Data Plus. Ga yadda ake samun application ɗin Mobile Data Plus. Da fari zaka je Play Store kai searching Mobile Data Plus kamar haka, sai kai installing, kai register, kuma da garabasar Mobile Data Plus.
Ya ilahi alamina, kai kake duka ba da baiwa, kai kake iko da kowa, rayuwa duka ta mauta jama'a ba su san abin da ke ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda zuwa sa.
Yawa. A'a. Yanzu saboda wulakanci baƙi su zo maimakon ki zaunar da su akan kujera shine kawai kika bar su a tsugunne a zaune kamar masu jiran sadaka.
Kai haƙuri, ba zan ƙara ba.
Yanzu idan mahaifanki ne haka zaki musu? Saboda haka yadda zaki mutunta mahaifiyarki to haka ya kamata ki mutunta mahaifiyar wani.
Insha Allah sa, ai haƙuri, ba zan ƙara ba.
Biki san Allah ya karrama ɗan adam ba?
Ai haƙuri sa.
Aya ce guda, wa laqad karramna bani adama. Allah da kansa ya ce ya karrama ɗan adam. Kuma ke da kullun ana nuna muku aikin fa da muke yi fa kenan, aiki ne na mutunta ɗan adam da darasta ɗan adam da kwatar wa ɗan adam yancinsa, kuma a zo a same ki da wannan.
Insha Allah sa, ba zan ƙara ba. Kai haƙuri.
Kin manta da duk irin saminar da muka yi muku ko? Hajiya, ku yi haƙuri da Allah.
Ba komai ranka ya daɗe, kar ka damu.
Ba komai insha Allah ba.
Kar ku damu, ku yi haƙuri. Wace ce ta fara zuwa a cikinsu ko duk tare suke?
A'a, daban-daban ne, waccan ne ta fara zuwa tukun wannan.
Shikenan, ba matsala, wadda ta fara zuwa ta. Amma wallahi you maintain this portion, wallahi discussion. Are you sure?
Yes, I'm sure.
Sannu kin ji? Yunwa kuke ji ko? Ku yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amuwa alaikum. Yawwa, sai ba san kin dawo? Yawwa. Ya dai ni sai ba an samu agaji.
Wallahi Umma, babu yanda ban yi da ita ba, na mata magiya, na gaya mata yanayin da muke ciki, amma wallahi ta hana kuɗin nan. Har halin da yarinyar nan take ciki na faɗa mata, amma wallahi ta hana.
Ba komai ni sai ba. Allah yana nan. Allah zai zama gatanmu. Allah zai rufa mana asiri.
Yanzu umma haka za mu zauna muna kallon ta babu matakin da za mu ɗauka.
To sai ba yaya za mu yi? Ko asibitin muka kai ta ba za su yadda su karɓe mu ba tunda ba mu da kuɗi. Dole ne mu yi haƙuri da sai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Mu dogara ga Allah. Allah zai zama gatanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ana ta muku sallama kun kika ku amsa.
Ya haƙuri uwa.
Wa alaikum assalam.
Ina kuɗi na? Ba na son wannan mararetan, ina kuɗi na? Kike mararecewa kamar an miki mutuwa, kuma ko mutuwa aka miki sai kin bani kuɗi na dan a daɗin rai kika karɓa. Ina kuɗin yake?
Wani dan Allah ke haƙuri.
Me kike ƙasa ƙasa da muryar ki kada makota su ji? Sanda zaki karɓi kuɗin haka muka yi da ke?
Kin ga yarinyar nan ma.
Ki bani kuɗi na na ce miki ha'a.
Ki haƙuri uwa ni za a baki kuɗin ki in Allah ya.
Yaushe kenan?
Kafin ki dawo.
Amma ba haka muka yi da ke ba, ki bani kuɗin in tafi saboda ni wannan marereta tana ƙara ɓata min rai, zan miki tashin hankali fa na bala'i.
Dan Allah za mu baki. Ki yi haƙuri kawai.
Kin ga saurara, in mun shiru da uwarki nake yi ba da ke ba. In kuma baki zaki sa min yanzu zan zo in tattaka ki. Ba ke aka tura kika je kika karɓi kuɗin ba?
Kin ga, yi haƙuri.
Ku bani kuɗi na. Ka kuma ki bari yarki ta min rashin kunya.
In Allah yarda ba za ta miki ba uwa ni.
To ina kuɗin?
Zan baki in Allah yarda kafin ki dawo uwa ni insha Allah zan.
Yaushe, yaushe? In kuma na mutu fa, wa za ki ba kuɗin?
Ko iyalanki zan ba.
To zan tafi. Zan tafi yanzu, zan baki guri dan ba tausaya miki na yi ba, kawai dan na ga ba kuɗin ne, amma dawowa na ba zai muku daɗi ba. Kina ji na? A nemo kuɗi na a bani.
Na ji uwa ni.
An jima fa zan da, ba wai sai an kwana ba, nan da an jima zan da ki nemo min kuɗi na, ba ruwa na ni.
Uwa ni ki haƙuri an jima.
Haba Umma, me yasa zaki hana ni mata magana?
A'a ba ni sai ba. Ya za a yi mu je mu karɓi kuɗinta, mu zo kuma mu yi mata rashin kunya. Ai dole ne mu ba ta haƙuri ni sai ba. Allah ka zama gatanmu. Allah, Allah ka ga halin da muke ciki. Ba mu da kowa sai kai.
Ina sauraron ki Hajiya.
Ranka ya daɗe, abin da ya kawo ni.
To.
Mijina ne, da muna zaman mu lafiya, abinci ma sai ya ajiye min na shekara.
To.
Amma yanzu wallahi ranka ya daɗe, rabona da in ci nama na fi wata 2. Ka gani ai da matsala. Komai da ka sani hatta magi fa da siyowa yake na ajiyewa, amma yanzu kwata-kwata abincin ma babu.
Hajiya, akwai wani abu wanda nake so ku lura da shi.
To.
Na farko kenan. Aure da kike ganin sa ba wai a zo a zauna kawai a yi rayuwa a ci abinci ba ne. Aure da kike ganin sa ibada ce, kuma ba ƙaramar ibada ba. Duk mutumin da ya riƙe aure, ya riƙe mutuncin aure, to wallahi ranar gobe alƙiyama su ne na gaba-gaba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wani abu da nake so ki fahimta Hajiya a rayuwar duniya wanda akasari mata suka rasa shi, yau da gobe sai Allah. Kuma ya kamata mata ku tausaya wa maza, domin aikin riƙon ɗan adam sai Allah, ba mai iya wa mutum sai Allah. Ku rinka duba da yanayi na rayuwa ko kuma duba da yanayin abin da yake gudana na yau da kullum. Yanzu ke da bakinki kika buɗe baki kika ce sai ya ajiye miki abincin shekara, magi sai ya ajiye miki na shekara, nama akai akai yake baki.
Gaskiya.
To ya kamata Hajiya sai ki nazari, shin kafin ki yanke ma hukunci ko ki korafinsa. Kuma Allah ya tsine wa matar da take tona wa mijinta asiri. An yi kaza, ai kaza muka yi, ko a kira kawa, ai ke jiya kaza muka yi, ai baki gani ba, jiya na jiya ya fi ai kaza. Kina tona asirin mijinki. Allah ya tsine wa matar da take tona wa mijinta asiri ko ta rinka ba da labarin mijinta ga waɗanda bai shafi mijinta ba, sirrinsu. Kuma mala'ikun rahama su ma sun ƙara da tsine mata da la'antarta. Kina ji na Hajiya?
Ina ji.
To ya kamata ku riƙa auna shin ai da adalci duk mutumin da zai ajiye wa mace abincin shekara to adali ne. Da a ce tun farkon sanda kuka yi auren baya miki haka sai yanzu yake miki haka, to sai ki yanke masa hukunci da hanzari. Kuma abin da kuke bari a baya, yau mata da suna tashi tsakar dare su tashi 'ya'yansu su yi alwala su yi sallah su gaya wa Ubangiji mahaliccinsu, mahaliccinmu, mahaliccin kowa ga abin da yake ransu ne biya musu buƙata, wallahi ba za a sha wahala ba. To abin da nake so da ke Hajiya, ki yi haƙuri kuma daga nan ki ja bakinki ki shiru, kada ma wani ya kuma ji. Ni shawarar da zan baki, ki tsaya tsayin daka ki taiwa mijinki addu'a da 'ya'yayenku. Wallahi wannan sai ya zama tarihi wata rana. Amma yau in kika kullaci wannan abun, ba mamaki a wajen kasuwancinsa ne aka samu tangarɗa. Ki dubi rayuwa fa yadda take. Mai ne zaki siye shi yanzu ko gishiri, kina siyan sa yanzu, kina komawa kasuwa an naka ma kuɗi. Duk abin da kika sani na duniya ya riga ya canja.
Kuma ba wani kawai zamani ne. Duk wani wanda zai ce kaza kaza kaza, ba wanda zai maganin abin nan sai Allah. Kuma matsalar ba tana gun kowa ba, tana wajen mu. Na san me nake sai na gyara tsakanina da Allah da al'umma. Ke kin san me kike sai kin gyara tsakaninki da Allah da al'umma. Kai ma ka san me kake sai ka gyara. To irin wa'annan abubuwa kin gyara, ni na gyara, su sun gyara, shine abu mai wuya, shine zai kai mu ga tsira. Wannan duk masifin da tsada da fari da ake sai mun koma ga Allah mahaliccinmu, wallahi sannan za a samu sauƙi. Amma so mun taɓa ne wannan. In dai ba za mu dawo adalai ba, mu rage cin amana, mu rage zalunci, mu rage fasikanci, mu rage duk wasu abubuwa wanda Allah ya ce baya so, to sannan mu zauna lafiya. Amma mutukar a wannan tafiyar muke, ita kuma zami, wallahi wallahi kowa sai yayi kukan da yafi wanda ake yi yanzu. Ai da ba haka ake ba jiya. To saboda haka abin da nake so in gaya miki, ki yi haƙuri da mijinki, ki yi haƙuri da rayuwar da kika tsinci kanki a ciki. Ba mai yaye miki, ba mai sawwaƙe miki, sai Allah ta'ala. Allah yana sane da kowa. To abin da nake so da ke kenan. Halinmu ne ba yi da kyau, shi yasa aka haɗa mu da shugabanni daidai da halinmu. In suka zama shugabanninmu ba su da tausayi, ba su da adalci, ba su da kirki, mu kuma halinmu wanda yake na rayuwa ya fi nasu ma. Shi yasa aka haɗa mu aka gwamutsa, kowa yake jin ba daɗi, kuma ba a ga komai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawwa, ba mu ga komai ba jiya wallahi.
Inna lillahi wa inna.
Wanda da misali zan miki, in za a samu wanda yake a abbatuwa mahauci, nama kawai yake zuwa ya yanka a abbatuwa, amma in ya tashi daga abbatuwan nan sai ya aika da gida sama da 10 nama, aika a can, aika a nan, aika a nan, kyauta. Zan ɗauki ɗanki in je in haɗa shi da ɗana, in musu shayi, in musu duk abin da zan wa ɗana. Amma yanzu yau in na ɗauki ɗanki ne masa hidima, ke ce za ki fara fitowa ki samu mijinki ki ce, mai gida yanzu haka za a yi rayuwa, gazawa mukai, rasa mukai, har da mama, har da Murtala zai zo ya ɗauki ɗanka ya ma shayi baka sani ba, ya haɗa ku, ki haɗa su fitina, halinmu ne. Ko kuma in ɗauki ɗanki in mafaɗa ko in man nasiha, sai ki fito ki zazzagen a gaban ɗan. Ta ya al'umma za mu gyaru? Ta ya za mu gyaru? Duk sai mun dawo abubuwa na tsakani da Allah, na girmama juna, na girmama 'yan uwanmu, na girmama Allah, sannan mu samu daidaito. Ba haka ake ba da. Mutum ne bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, zai kama hannunka ya sa ma albarka, ya shi ma albarka, ya ce Allah ya raya mana ku. Amma yanzu yau duk abin da ka samu na ci gaba, zargi da surutu da aibatawa shi za a yi ta binka da shi. To wannan abubuwan ne duk shine yake biyo mu, yake samun mu, duk abubuwa suka dagwalgwale. Gida ba daɗi, waje ba daɗi, ba kwanciyar hankali, ba nutsuwa. Kuma waɗannan abubuwan da kike gani, tunda ba za mu dawo mu kalli Allah, mu kalli gaskiya ba, yadda zan riƙe ɗana in ɗora shi akan hanya ta daidai, haka zan ɗauki ɗanki in ɗora shi akan hanya ta daidai. Amma idan har muka ce ɗanki shine ɗa, ɗan wancan ba ɗa ba ne, muka bari 'ya'yan al'umma suka zube, su kwana a titi, su yi bara, mu 'ya'yanmu su za mu gina. To wa'annan 'ya'yan za su je su taso, in suka taso kuma su za su zo su ga 'ya'yanmu ko su gan mu mun sha mai a mota muna yawo tare, kuma su zo su yaƙe mu. Shine ake. Amma in dai haka aka ce za a tafi, wallahi you are meant to maintain peace and order and just down.
To ranka ya daɗe, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ni yanzu wannan bayanin ma da kai min gaba ɗaya jikina duk yayi sanyi wallahi.
Ha, ba komai, ba komai.
Wala kuma insha Allah in Allah ya so ya yarda zan tara 'ya'yana za mu kuma mu ci gaba da mai biyayya sosai tafi mata da insha Allah.
Yau. Babu damuwa.
Amma wa alaikum assalam. Sanda zuwa.
Ha? Lafiya?
Sannu da zuwa, Abba.
Sanda zuwa.
Yawa. Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Ko jikin ne ya tsanani na ga sai ki kuka kike ta yi. Jikin nata ne?
Malam, ƙawata ce. Maƙociyarmu uwa ne. Ita ce ta zo ta ci min mutunci. Ba irin zagin da bata ƙare min ba akan kuɗin nan da muka karɓo.
Na sha gaya muku. Ku rinka haƙuri mu zauna a inda Allah ya ajiye mu. Yawancin bashin nan me amfanin shi? Yanzu ga ta zo ta ci miki mutunci. Me ranarsa?
Yanzu malam za mu zauna ba ci ba sha ga yara. Ina zai yiwu malam idan mun yi haƙuri manya yaran nan za su iya haƙuri.
Amma kar ki manta. Wannan abin da kike yi kamar kin ɗauki halin da muke ciki ne kin kai mu wani Allah kuka. Yau ga irin abin da ta zo ta yi.
Ba komai.
Ku rinka haƙuri, ni haƙuri mu zauna a inda Allah ya ajiye mu. Allah da ya yi mu fa bai manta da mu ba.
Haka ne. Allah, Allah ka zama gatanmu.
Yanzu ga wannan maganin. Likita ya ce a bata biyu yanzu, biyu da rana, biyu kuma da daddare.
Malam, to yanzu dan Allah malam wanda bai ci komai ba a ɗauko magani a bashi. Dan Allah ta yaya maganin zai yi amfani?
Abba, ni ma yunwa nake ji tun ɗazu cikina yake min ciwo.
To kaji,
Inna lillahi wa inna.
kaji kenan.
To yanzu duk wannan kukan da kike bai da amfani. Ku yi haƙuri, yanzu zan sake tashi in fita. Insha Allahu rabbi Allah ba zai hana mu abin da za a yi ba. Za a iya samu daidai gwargwado cikin ikon Allah.
Na je wankau ma an ƙi bani, na je wanke-wanke ma sun ƙi bani malam.
Duk ɗawainiya da tufatuwa na wuyan uba. Gun kwanciya babu lafiya a duka sai uba. Ci da sha da kara haƙƙin uwa na gurin uba. Da tarairaya ga kyautayi duka sai uba, sai uba.
Babban gini ne majingina a wuri na ƴaƴaye uba.
Zuri'a da ta zaka duk tana a wuyan uba.
Darajar uba.
Daga haihuwa ya zuwa cikar ka agun uba.
Darajar uba.
Namiji a sashi a kasuwa babu ja'iba.
Darajar uba.
Ta mace.
Wannan kukan da kike yi ba shi zai baki zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Matukar kina da rai, ina da rai a cikin gidan nan, wallahi sai kin faɗa min wanda ya aikata miki wannan mummunan al'amari. Idan kuma ba haka ba, daidai nake da ke a gidan nan. Jiya su ma kika yi, wallahi mutuwa zaki, wallahi mutuwa zaki, wallahi mutuwa zaki.
Kar ki ga ina bin ki a hankali ki ɗauka cewa tsoron ki nake ji ko kuma akwai wani abu da nake nema ki min a rayuwa. Kar ki ga cewar na saka miki ragama komai kina yin abin da kika dama a gidan nan ki ɗauka cewa kin fi ƙarfi na ne.
Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka bata kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so.
Wonderful Movie Tones Nigeria Limited presented the blockbuster web series 2024 Matar So Sabon Salo Season 1.
Ita soyayya tamkar gishirin rayuwa take, sai da ita rayuwa take cika, musamman idan kai dace da masoyi.
Kallon ki fa kawai nake yi.
Me kai ki soyayya har da magana aure da ɗana Umar?
Na fara son Umar tun ban san kai ne mahaifinka ba.
What?
Wani lokacin kalamanka suna sani farin ciki, sai wani lokacin kuma sai yanzu suna sani fargaba.
Lallai yanki yayi kauri Aisha. Ni za ki kalla ina faɗa kina faɗa.
Matukar burina bai cika ba to wallahi na kama ba zai cika ba.
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, wace ce ke hadda zaki mun barazana cewa wai burina ba zai cika ba?
Matar So Sabon Salo Season 1. When you feel betrayed, it is natural to have a lot conflict feelings. Sometimes it comes down to exact situation.
Ciki ne da ciki kuma wallahi Ummi kina da ciki.
Duk me za ki shigo min cikin gida? Duk me za mu ba kwa in duba in ga irin wannan bakar munafuka ce a cikin fuskar idona.
Get out! Get out!
Your last wish.
Umar Wonderful and directed by Baban Suleiman One Boy. Matar So.
So haka ake soyayya? Me ya haɗa ki da wuƙa?
Sai na kashe ka. Sai na kashe ka.
Rukayya, ba na son irin wannan.
Ina son ka.
Ba wasa ba ne.
Matar So. Sabon Salo Season 1.